Rahotanni dai sun nuna ɗan bindigar Turji ya gayyato mutanensa abokan ta'addanci daga wasu jihohi makwabtan jihar Zamfara har ma da wasu daga jamhuriyar Nijar don murnar bikin sunan ɗan da matarsa ta haifa masa. Ana tsaka da shagali kwatsam rahotanni suka ce dakarun sojan saman Najeriya suka jefa musu bama-bamai da jirgin sama. Dr. Sani Abdullahi Shinkafi shine shugaban kwamitin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗorawa alhakin hukunta 'yan ta'adda da sauran manyan laifuka a jihar, ya yi ƙarin bayani game da wannan hari.
Matarsa ce ta haihu, ana bikin zanen suna, kuma yawancin duka 'yan bindiga waɗanda har yanzu suna hitinan mutane a gabacin Sokoto da kuma Katsina da wani sashe na jihar Nijar. To shine aka samu bayanai na sirri cewa da sun zo sun taru wajen wannan bikin suna, shine aka takar da jiragen yaƙi guda biyu, an samu nasarar tarwatsa wasu daga ciki, gidajen shi guda biyu duka an yi raga-raga da su.
Dr. Shinkafi ya ƙara da cewar jami'an tsaro a jihar Zamfara na taka rawar gani matuƙa gaya wajen kakkaɓe 'yan bindiga da masu basu bayanai da ma masu safarar makamai. Kuma yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar ta kama da dama. A cewarsa matsayinsa na shugaban kwamitin hukunci zai tabbatar da an hukunta dukkanin wanda aka samu da laifi. Al'ummar jihar Zamfara dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan harin da aka kai ma ɗan bindiga Turji.
Sunana Baban Yusuf Gusau. Tunda gwamnati ta san inda Turji yake da yara ne, me zai hana a tura wadataccen sojoji su je a yi ba ta kashi domin wannan lamari ya kai ƙarshe? Tunda shi Turjin nan ba wata ƙasa ne gare ba, ko da wata ƙasa ce gare, ba ni tsammani ya yi ƙarfin sojojin Najeriya.
Da a ce gwamnati za ta ɗore a kan ci gaba da faɗa da ta'addanci a wannan ƙasa, abu ne wanda mu za mu maraba da shi. Kowa ya sani cewa shekarar da ta gabata manoma sun yi noma kuma damuna ta yi kyau, amma mutane ba su samu girbar abin da suka shuka ba saboda harin 'yan ta'adda.
To koyaya masana tsaro ke kallon harin da dakarun sojan saman Najeriya suka kai ma ɗan bindiga Turji wanda ya halaka mutanensa da dama? Mejo Bishil Galma murabus masanin tsaro ne a Najeriya.
Wannan abu ne mai tasiri ƙwarai da gaske, abun ya yi kyau tun daga baya can suna cin karensu babu baka har su samu lokaci suna zuwa bukukuwa, suna kulla bukukuwa har da na zumunci da na daura aure da meye da meye, su kuma bayan sun je suna kuntata ma jama'an da ba su ci ba ba su sha ba. Saboda haka wannan abun farin ciki ne yadda jami'an tsaro da na ƙasa ne da na sama ne suka jajirce suna ƙoƙartawa ta kowane gefe. So maganan su Bello Turji nan dama da ikon Allah kamar da aka faɗi, muna fata zai zama abun tarihi.
Har kawo yanzu dai rundunar sojan saman Najeriya bata ce uffan ba kan harin da ta kai ma ɗan bindiga Bello Turji, amma masana tsaro na cewar hakan ma na daga cikin dabarun yaƙi, kuma da sannu-sannu idan aka ɗore da hakan to ko shakka babu za a ci gaba da kakkaɓe 'yan bindigar, saboda 'yan magana kan ce babu gagararre sai bararre. Yusuf Ibrahim Jargaba, Freedom Radio daga Zamfara a Najeriya.